Wato duk ɗan adam yana da buri. Ɗan adam yana da me? Yana da buri. Ba za ka samu ɗan adam bai da buri ba. Sai dai wani lokaci burin ya zama mai amfani, wani lokaci burin ya zama na shiririta. Kuma ɗan adam tun kamin ya girma ya hankali yake fara buri. Shi buri ba sai ka girma ka yi hankali ba. Har yaro ƙarami za ka iya samu yana da nasa burin. Haka Allah ya shi, fidira ce ta ɗan adam. Wata malaman makaranta tana karantar da yara 'yan firamare, sai take so ta san menene burinsu a rayuwa. Sai ta fara tambayar 'yan maza, kai Adamu, meye burinka in ka girma? Ya ce burina in zama babban likita, in ringa jinyar marasa lafiya, ina samun lada. Ta ce a wannan ya yi kyau sosai, Allah ya taimaka maka. Kai faɗan Ladi, me burinka? Ya ce burina ni kuma in zama injiniya, duk wani masallacin da za a gina ni zan tsaya a gina ko makaranta. A Allah ya albarka. Dan Asabe, me burinka? Ya ce ni burina in zama babban malamin makaranta, ni ma in ilimantar. Kai Allah ya albarka. Kai kuma Audu, mene burinka? Audu ya ce a ni tunani na ya saba da nasu. Kai me tunanin ka? Ya ce ni babban ma'aikacin gwamnati nake so in zama, kuma ya zama ofis ɗin da nake aiki akwai kuɗi a jibge a wurin. Ya ce babu abin da ya dame ni in kwashe kuɗin nan gaba ɗaya, in samu mata kyakkyawa in auro, in gina mata katafaren gida da duk garinmu babu irin shi. Duk wata 2 wata 3 in kai ta Ingila ta hutu, in sayi manya-manyan motoci jifa-jifai ana mata convoy idan za ta je anguwa. Kamin ya kai ƙarshe malamar ta fusata, ta ce kai da Allah rufe mutane baki, kowa yana neman abin kirki, kai kana nema wa kanka jaraba a lahira. Dama 'yan maza haka kuke, na ma fasa ci gaba da tambayar 'yan maza, bari in dawo layin 'yan mata. To yanzu ta dawo layin 'yan mata, sai ta fara da Rakiya. Ce ke Rakiya, ke kin girma me kike so ki zama? Rakiya ta yi shiru ta ce matar Audu. To ga tambaya nan, da Rakiya da Audu wa ya fi son duniya? Ai ƙara shi Audu sai ya sha wahala zai samu. Wato ita Rakiyar amore ce, ita kawai ta yi kwantar ɓauna, ta yi kwanciyar magirbi. Abubuwan da Audu da ya lissafo to zama ita za a yi wa. Abinda wanda yake nuna wa tun mutane suna ƙanana suke da me? Suke da buri. Kowa yake da burin me yake da buri a rayuwa. To amma burin nan a rayuwa ba kowa ne burin sai yake cika ba. Wani burinsa a rayuwa ya gina gidan da babu kaman shi, wani burinsa a rayuwa ya zama babban dan siyasa, wani burinsa a rayuwa ya zama shehun malami, wani burinsa a rayuwa ya haddace alkur'ani, wani burinsa a rayuwa ya zama wani kasurgumin dan kasuwa. Kowa da irin burinsa. To sai Allah madaukin sarki wata magana a cikin suratul Nisa'i. Na'am. Sai Allah madaukin sarki ya ce laysa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah madaukin sarki ya ce laysa bi amaniyikum, burace buracen ku nan ba su suke tabbata ba inji Allah. A'a, ba su ba ne. Wala amani Ahlul kitabi, haka burace buracen Ahlul kitabi ba shine ke tabbata ba. Shi Allah ka'ida guda ɗaya yake da ita. Menene ka'idar? Sai Allah ya ce man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki inji Allah a wajen ƙoƙarin ya cika burinsa na rayuwar duniya, to yujza bihi, da shi za a sakanka masa ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu ikon burin alkhairi da aikata alkhairi. Sai Allah ya ce wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Kuma koma bayan Allah ba zai samu wani mataimaki ba, ba zai samu wani mai jibintar lamarin shi ba. Babu mai iya cetonsa gaban Allah ranar tashin alkiyama matuƙar ya aikata mummunan aiki, ya saba wa doka ta Allah madaukakin sarki. Kenan ba burinka ake dubawa ba, me ake dubawa? Shine kana kan Ka'ida ko baka kan ka'ida. Dan ka kira kanka Ahlus sunna, ka ce mu Ahlus sunna mu ne mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗarka a baki ba za ta wadatar ba, sai an gani a aikace kana bin sunnar ko baka bin sunnar. Duk wani suna da zaka kira kanka da shi na nuna kai mutumin kirki ne, ba ruwan Allah da burinka da sunan da ka raɗa wa kanka. Me Allah yake dubawa? Aikin ƙwarai ka aikata ko ba aikin ƙwarai ka aikata ba. Shine man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Da wannan ne sai malamai suka ce waɗannan burace-burace ne na masu rai, na masu me? Masu rai. Waɗanda suka mutu su ma suna da buri. Waɗanda suka me? Mutu su ma suna da buri. Bahaushe yakan ce mutuwa mai yanke buri. Na'am, akwai burin da take yankewa, shine irin buri na neman duniya. Amma waɗanda suka mutu ma akwai burace-burace da suke da shi, waɗanda Alƙur'ani mai girma ya ba mu labari a kansu. Malamai suka ce Alƙur'ani mai girma ya ambaci burace-burace har guda bakwai da waɗanda suka mutu za su yi wannan burin. Amma burin nan nasu guda bakwai babu wanda zai cika. Me yasa ba wanda zai cika? Ya kamata su yi burin a duniya ne su ɗauki matakin tabbatar da shi, amma sai ba su yi a duniya ba, sai da suka je ina? Sai da suka je lahira. Ya zama too late to cry when the head is cut off. Wai bai yi ihu cewa a kawo masa agaji ba, sai da aka sare masa kai, kan ya faɗi ƙasa. Wa lokacin ne zai yi ihu a kawo masa agaji. To ko an kawo agaji, menene amfanin agajin a wannan lokaci? Menene burin waɗanda suka mutu? Burin da za su fara yi waɗanda suka mutu, me suke hari? Menene za su yi buri a wannan lokaci? Wanda ya mutu bai bi Allah ba, burin farko da zai fara yi shine ina ma a dawo da shi duniya. Wannan shine burinsa na farko. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce hatta iza hadara ahaduhumul maut qala rabbi.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce hatta iza jaa ahaduhumul maut. Dan adam yana nan ana ta burace burace na duniya, sai na gina kaza, sai an yi kaza, sai an yi odar kaza, sai an kafa kaza, kujera kaza kaza, sai na ci zaɓe na hau, sai na zarce, sai na yi tadawwama, sai na yi kaza, sai na karya wane, sai na ɗora wane. Ana ta wannan hatta iza jaa ahaduhumul maut. To yanzu kuma ga mutuwa ta zo. Mutuwa ta yi me? Ta zo a wannan lokaci. Idan mutuwa ta zo, me zai faru? Ƙala, sai ka ji wannan mutum yana cewa rabbi, ya Ubangiji, irji'uni, ku mai da ni duniya. Me yasa yake cewa ku mai da ni duniya? Da ya ce rabbi, ya Ubangiji.
Suna gyara ne. Ci gaba saboda social media.
Na'am.
Ci gaba, suna gyara ma.
Injiniyoyi ne suke dan taɓe-taɓe?
Social media.
Na'am. Hatta iza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa za ta zo domin ta ɗauki ɗaya daga cikin su, ƙala, sai rinka cewa rabbi, ya Ubangiji, irji'un, ku mai da ni.
Idza jaa ahad
Me yake nufi da ku mai da ni? Da yana magana da Allah da mufradi, ya ce rabbi, ya Ubangiji. To yanzu ya gane girman Allah, sai ya ce ku mai da ni. In kana magana da babban mutum, sai ka rinka magana da shi da lamiri na me?
Jami'i.
Da lamiri na jami, shine irji'uni, ku mai da ni.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a maimaitawa ne ta yi, ya yi ta rabbir ji'ini, rabbir ji'ini, ya Allah ka dawo da ni, ka dawo da ni. To ka dawo da ni da yake ya maimaita da yawa, sai aka sa mata jami'i, aka ce irji'un.
Na'am.
Wai me yasa yake so a dawo da shi duniya? Ya ce la'alli a'malu salihan.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها.
Dalilin da yasa yake so a dawo da shi duniya, ya ce la'alli a'malu salihan, Domin in samu daman aikata aiki na ƙwarai ya Allah, fi ma taraktu, cikin abin da na bari can baya ban yi ba. Yana wannan magana Allah ya ce kalla, a'aha, ƙarfe mutane baki. Ya kake magana a mai da kai duniya? Ai yanzu ba magana komawa duniya ba ne. Allah ya ce wa min wara'ihim, yanzu a nan gaba inda ka fuskanta, in ji Allah madaukin sarki. Kalmar wara a larabci tana ɗaukar ma'anar gaba, tana ɗaukar ma'anar me? Tana ma ɗaukar ma'anar baya. Duk alkur'ani mai girma ya zo da sigogin su, ba mu da lokaci da za mu magana akai. Nan yana cikin wuraren da kalmar wara take ba da ma'anar gaba ba ma'anar baya ba. Allah ya ce nan gaba yanzu inda ka fuskanta barzakun, za ka yi rayuwa ce ta barzak. Wanda ya mutu ba yana wucewa lahira direct ba ne, sai ya aje zango a barzahu sannan ya karisa lahira ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Za ku zauna a barzahu din na rayuwa ta barzak ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za a tada bayi, shine ranar tashin alkiyama. Wannan shine burin wanda bai bi Allah na farko ba. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da wannan buri.
Amin.
Shi burinsa ina ma a ce a dawo da shi duniya, a dawo da shi duniya don ya yi mai ya gyara, don ya bi Allah. To mu yanzu mun yi sa'a muna duniyar, ba mu riga mun tafi ba. Kenan muna da damar mu gyara ko ba mu da damar mu gyara? Ashe idan ka kuskura ka shiga wuta, sakacinka ne. Idan ka shiga wuta menene? Sakacinka ne. Dan yanzu waɗanda suke cikin kabari suna nan suna kuka, ina ma a dawo da su ko kwana ɗaya a ba su a sha mamaki, a ga yadda za su bi Allah, a ga yadda za su yi tauhidi, a ga yadda za su riƙe sunna, a ga yadda za su karanta Qur'ani, a ga yadda za su yi sallar nafila, a ga yadda za su yi azumin nafila, a ga yadda za su yi sadaka, a ga yadda za su yi zakka, a ga yadda za su yi tasbihi, a ga yadda za su yi tahmidi, a ga yadda za su yi hailala, a ga yadda za su yi hauƙala, a ga yadda za su yi basmala, a ga yadda za su bi tsoho su bi tsohuwa, a ga yadda za su sada zumunta, a ga yadda za su yi gaskiya a kasuwa, a ga yadda za su cika alkawari, a ga yadda za su riƙe amana, a ga yadda za su zama bayin Allah na ƙwarai. Ko kwana ɗaya aka dawo da su duniya a gani. A ce kun makara, sau ɗaya ake zuwa duniya, ba sau biyu ake zuwa ba. To mu kuma ga mu yanzu a cikin duniyar, a cikin me? Duniyar, amma babu shirin da muke yi wa lahirar. Duniyar ta riga ta haukatar da mu, duniyar ta bugar, ba maza ba, ba mata ba. Maza neman duniya, mata neman duniya, kuma an ma rasa wa zai gode wa Allah. Duk rufin asirin da Allah ya mana mun gagara gode mashi. Kowa ka taba matsala, kowa ka taba babu, kowa ka taba Allah bai masa yadda yake so ba, kowa ka taba musifa, kowa ka taba bala'i. Allah ka raba mu da bala'i. An rasa wa zai ce wa Allah na gode. Mutum yana da iyali, wani ma yana da gidan shi da kanshi, wani yana gidan haya yana iya biya, yana cefane. Da wuya ka samu a sati an samu rana ɗaya da ba abinci a gidansa ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa kwana 60 ba a ɗora tukunya ba. Ba a taɓa samun ranar da aka tambaye shi aka ce ya rayuwa, ya ce ana cikin musifa, sai dai ce muna cikin godiyar Allah. Kwana 60 ba a ɗora tukunya ba. Me suke ci? Baƙin dabino da baƙin ruwa. An yi lokacin da cikin sahabbai aka ce ka nemo wanda ke da rigar sawa guda uku, aiki ya same ka. Sai na Aliyu dan Abi Ɗalibin ya taɓa cewa ya taɓa kai lokacin da rigar da zai sa bai da ita. Buhun algarara, fata ta algarara ya samu, Yahuda ya sa kansa, ya samu tanka ta dabino, ya ɗaura kunkuminsa, ya samu ya shara, haka ya fita cikin gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi da safe ya tambayi iyali, akwai abinci da zan karya? A ce ya Rasulullah, gidan nan babu abin da zaka karya, babu. Sai ya ce fa inni sa'imun, da in yi da yunwa banza to bari in yi tazarce da azumi, na ɗau azumi yanzu, sai ya karisa da azumi. Da wannan malamai suka ce azumin nafila ba sai ka niyya da daddare ba. Idan ka tashi da safe ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, baka ci komai baka sha ruwa ba, sai ka ce bari ma azumi za ka yi, ya halatta daga lokacin kai tazarce, azumin ka yayi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da za a ci a gida, babu abin da za a karya, sai ya ce fa inni sa'imun, ya wuce da azumi. Yanzu kai rabon da yunwa ta galabaita ka, baka da abin da zaka ci, ka manta.
Da wuya ya kwana 3 gidanka ba ɗora tukunya ba. Rigunanka kowane a sati ɗaya kwana 7 in ka ga dama kana iya sa riga daban-daban kwana 7 a jere. Amma da an ce ya rayuwa ka ce ana cikin bala'i, musiba ta kakare. An rasa wanda zai ce alhamdulillah. An rasa wanda zai ce Allah ka mana ni'ima mun gode. Da Allah kalli taron masallacin nan gaba ɗaya, waye kama da yunwa ta galabaita shi? Yunwa ta jijjiga ka da an kalle ka za a iya ganewa waye kama da a cikin yunwa yake. Amma kowa da ka ce rayuwa ce, to ai rayuwa sai a hankali, ana cikin bala'i da musifa da dan me Allah ba zai hada ku da bala'i da musifa ba? Dan me? Dan me Allah ba zai hada ku da bala'i da musifa ba? Kana kwana a gidanka, je jihar Zamfara kaga wani ƙauyen an tarwatsa su, 'yan gudun hijira akan hanya, maza da mata da jarirai a hannu, ba su san inda za su je ba. Wata ana fira da ita, duk danginta da 'yan uwanta ba ta san kowa ba, 'ya'yan sun watse ba ta san inda suka yi ba. Cikin guda 7 da ƙyar ta samu guda 2, tana riƙe da ɗaya, sauran an kashe suna raye. Ina suke, ina za ta kwana, me za ta ci, ba ta sani ba. Ina miji yake, yana da rai ya mutu, ba ta sani ba. Je wasu wurare a cikin jihar Katsina inda bala'i ya fada. Kana nan Lagos kana cin shinkafa da dankalin turawa. Kana nan Lagos kana cin amala da kwalla, amma ka ki gode wa Allah. Da an ce ya rayuwa, cikin bala'i ake, musifa da bala'i. Allah ya haɗa ka da musifa da bala'i kai kadai, mu dai Allah ya raba mu da ita. Ya Allah mun gode maka ka mana ni'ima. Ya Allah in ba wanda ya ce ya gode ma, ya Allah ka shaida mu mun gode. Allah ka shaida mun gode. Allah ka mana ni'ima, mun gode maka ya Allah. Kun gode masa? Wanda ya gode masa ya ce Allahu Akbar. Ya Allah zai kara maka ni'ima baka gode wace ya mashi ba. Wa ya gaya maka haka Allah yake yi? Mata duniya yanzu har 'yan mata sun koyi zuwa gidan bokaye. 'Yan mata fa, wai bokaye mata aiki ta aure mai kuɗi. Yarinya ya shekara 18, 17, 20, wai a gidan boka. Wai ni dai abun aiki, ni dai in samu mai dan kwari-kwari, ba abin da na tsana kamar tafiyar kafa, ya zama dai yana da 'yan motar nan ko Golf 3 ce, ba matsala zan yi maleji in ban samu wanda yake da jin ba. Yanzu bokaye suna nan suna ta zina da 'yan mata da sunan za su aure mai kuɗi. Wani abin haushi ma wasu 'yan matan makabarta ake zuwa da su, a sata ta tsallaka kabari. Wa ko an sata ta tsallaka kabari sau 7, sannan bokan ya zina da ita tsakanin kabari da kabari. Wai ta auri wa? Ta auri mai kuɗi. Duk tunanin duniya ya koma nan. In ga kana da mutunci a cikin jama'a to kana da kuɗi. Baka da kuɗi duk alaƙarka da Allah aikin banza ne a wajen mutane. Baka da daraja, baka da kima. Kuɗin nan wa ya gaya muku kowa ne sai ya yi kuɗi a duniya? Wa ya gaya muku dan ai kuɗi Allah ya yi duniya? Dan me Allah ya yi ta? Dan abota mashi. Kenan wanda ya fi kowa bautar Allah, wannan shine yayi abin da ya kamata a yi a duniya. Ku kalli 'yan matan sahabbai mana. Haka 'yan matan sahabbai suke da wannan shegen san duniyar tsiya. Yarinya karama, ubanta talaka, yana kokowa da shinkafa. Wa ma ba za ta ɗaura zani ba sai zani 30,000, 40,000. Wai ta ɗaura super wax, sai ta ɗaura Holland, takalmi sai ta sa Gucci, Aldo, Nine West, turare sai ta fesa Roberto Cavalli. ‘Yan talakawa. ‘Yan talakawa. Wa ya ɗora miki wannan? Wa ya saki a ciki? Julaibi As-sahabiyul jalil. Farko ba kyakkyawa bane kuma talaka ne, amma sai tsabar addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tambayi Julabib, Julabib kai kana da mata? Ya ce mata ya Rasulullah. Ya ce cewa zai bani mata a garin nan? Saboda me? Ya ce ya Rasulullah, ka kalle ni yadda Allah ya yi ni, wace yarinya ma za ta ce tana sona ko ina da kuɗi bayan ga talauci ban da komi. Manzo Allah ya ce a to ai Islam ba haka yake ba, ai ba da kuɗi ko kyau ne ake daraja a musulunci ba, da addini ake, kuma Allah ya baka addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kalli wani gida mai daraja a wajen nasaba, kuma gida masu arziki Larabawa da suke ji da kansu. Akwai yarinya kyakkyawa a gidan, ƴaƴan masu kuɗi da ƴaƴan manya suke neman yarinyar da aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to gidan zai nema masa aure. A wata ruwayar manzo Allah ya tura Julaibib, wata ruwayar manzo Allah da kansa ya je. Ya sallama, mai gidan ya fito. Annabi yana sallama, mai gidan cikin farin ciki ya fito da gudu. Ya Rasulallah, ya ba za ka aiko in zo ba ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce a ni ya kamata in zo. Me ke tafi da kai ya Rasulallah? Ya ce na zo neman auren yarku ne. Mutumin farin ciki ya kama shi, ya ce ya Rasulallah, wani irin farin ciki zai samu a gidan nan kama a ce za ka auri yarmu? Manzo Allah ya ce a ba ni ne zan aure ta ba, wani na zo in nemawa. Ya Rasulallah, wa ka zo ka nemawa? Ya ce Julaibib. Uban ya san waye Julaibib, ya yi shiru, ya ce Julaibib. An samu matsala ko ba samu ba? Ya ce to ya Rasulallah, ka bani dama in shiga mai shawara da uwar mu tattauna sai in sanar da kai. Manzo Allah ya ce a to yana da kyau a shiga a yi shawara. Sanda zai fito gidan da ƙarfin jiki sai gashi ya shigo yana takawa da kyar. Uwar ta ce lafiya? Ya ce lafiya kalau. Ta ce na ganka cikin damuwa. Ba annabi ne ya sallama ba? Annabi ne ya sallama. To me ke faruwa? Ya yi shiru. Aka gaya min mana. Ya ce magana yarinyar nan ne, annabi ya zo magana aurenta. Ce to annabi yana son ƴan muka, ya riga an gama. Ce a ai da wannan ne ba matsala, ba annabi ne zai aure ta ba. Waye zai aure ta? Ya shiru. Aka gaya mana mana. She wai annabi ya zo yana nema wa Julaibib ne. Tsohuwa ta ce Julaibib kuma? Ta ce manzo Allah ya rasa wa zai kawo mana sai Julaibib. Ashe yarinya tana cikin ɗaki tana ji. Sai ga yarinya ta fito da gudu. Ta ce ya ku iyaye na, me ya samu kwakwalwarku? Manzon Allah ya zo yana nema wa Julaibib auren yarku, wai har ku tsaya kuna shawara. Annabi yayi magana ku tsaya kuna shawara bayan annabi ya riga yayi magana. Wata ce ke yarinya dakata, ana nema miki arziki kina nema kai ki tsiya, kina nufin kina son Julaibib ne? Ta ce waye kawo magana ina son shi ko ban son shi? Annabi ya ce ya zaɓa min shi a matsayin miji, ina son shi ban san shi. Ya ce wannan ba ta ma cikin ajanda ba da taso ba. Annabi ya ce shi ne miji na, ni ko ba zan auri kowa a duniya ba sai shi. Kaji yarinya ta sha imani ta koshi. Ta ce ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba? Ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ta ce ba ku ji Allah ya ce bai dacewa ko kaɗan ga mai imani namiji ko mai imani mace Allah da manzo su yi hukunci sannan su koma wai suna neman zaɓi, suna tattaunawa, suna shawara. Nan take uwar da uban imani ya dawo zuciyarsu, suka rungume yarinya suna kuka suna Allah ya miki albarka, kin ceci imanin mu. Uban ya fita da gudu ya je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Rasulullah, mun gama matsaya. Manzo Allah ya ce to wace matsaya kuka yi? Ya ce ya Rasulullah, idza raditahu faqad radinahu. Ya manzo Allah, in dai kai ka amince da mu ba Julabi, mu ma mun amince da shi mun bashi. Nan take aka daura aure. Manzon Allah ya shirya zai tafi jihadi, amarya za ta tare. Julaibu ya ce ya Rasulullah, ba za ka iya tafiya jihadi ban bi ka ba. A ba iyayen haƙuri kada amarya ta tare sai mun je ayin jihadi an dawo. Aka ce to amarya ta jira sai an dawo daga yaƙi.
Aka rankaya, aka je aka yi wani yaƙi mai zafi, aka gwabza tsakanin musulmai da kafirai. Yanzu an gama yaƙi, sahabbai da yawa sun yi shahada, amma musulunci ya samu nasara. Kun san me ya faru? Manzo Allah ya ce ku duba mana su wane ne shahidai a cikinmu. Aka zo ana ya Rasulullah, wane ya samu shahada, mun ga gawarsa, wane ma ya samu shahada. Annabi ce ku je ku ƙara dubawa. Aka ƙara dubawa, aka gano waɗanda suka samu shahada. Annabi ce ku je ku ƙara dubawa. Aka duba, aka ce su kenan ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce babu wani wanda muka rasa ya Rasulullah, su kenan muka rasa. Allah sarki Julaibib, shi ba kowa ba ne, babu wanda ya tuno da shi. Sai manzon Allah ya ce ni kuma na rasa babban masoyi na Julaibib. Ku je ku gano mai inda gawarsa take. Aka rinke yawo sai aka samu gawarsa. Mushrikai guda bakwai suka zagaye shi, sun kashe shi amma ya kashe su gaba ɗaya. Ya kashe shidda, na bakwai suka yi mutuwa kasko tare. Aka zo ga manzo Allah, manzo Allah ya ce kar a taba sannin, kar a taba komai a wurin, a jira su. Manzon Allah ya zo ya duba ya ga gagawaki guda bakwai, gagawar Julaibib a tsakiya. Manzon Allah ya ce masoyi na jarumi. Ya ce katalta saba'atan wa katalu, ka kashe bakwai kamin su kashe ka. Manzon Allah ya sa aka tona wa Julaibib kabari. Annabi da kansa ya ɗauko gawar Julaibib, yana rungume da gawar sai yana kuka, ya sa ta cikin kabari. Da salamu na waɗannan gawawwaki da kason ganima na Julaibib, manzon Allah ya ce a kai wa amaryarsa.
Allahu akbar.
Amarya ya Julaibib ya samu shahada ga kuma arziki. Yanzu baki da buƙatar kuɗin iyayenki, ke ma kin zama miloniya.
Allahu akbar.
Kuma yanzu ki je ki aure wanda kike so. Kin yi wa Allah biyayya, Allah ya girmama ki. Yan mata kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yan mata yanzu suke. Waɗanda samarin ma an raba su ABCD. Don an ce A accountant, B banker, C custom officer, D director general, A elected dan majalisa, ya federal government appointment. Haka za ta tafi har aje T. In ka fada T ka samu matsala. T teacher. Da ka fado T ka shiga uku. Ka Allah ka gafarta mana. Ana ta burin duniya, da ka shiga kabari kuma duniya ba ta cikin ajanda, ba ta cikin me? Shi yasa gawar shugaban kasa sunanta gawa, ba sunanta Your Excellency ba. Ko sunanta Your Excellency? Gawar gwamna me sunanta? Gawa. Sai dai a ce ku sa gawan nan, ba za a ce ku sa His Excellency ba. Duk kana mutuwa wannan Excellency ta faɗi. Dan majalisa yana mutuwa sunan gawarsa gawa, ba sunanta distinguish ba. Ba za a ce a matso da distinguish za a sa shi kabari. Dan majalisa a ce a matso da honorable, ina ruwan da honorable? Sai da a ce a matso da gawan nan. Gawar sarki ba za a ce a matso da His Royal Highness ba, sai dai a ce a matso da gawan nan a saka ta ciki, a sa katako a buri na biyu da wanda ya mutu yake yi shine Allah ya ba mu labarinsa a cikin suratul Fajr. Allah madaukin sarki ya ce kalla balla tukrimuna.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم.
Yayi.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Menene burin shi?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
To kai shi wuta ka baro.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah sai fara faɗa mana yanayin 'yan adam suke. Wallahi ayar sai ka ji kama a Najeriya aka saukar da ita. Allah ya ce kalla, a'a, babban matsalar ku shine la tukrimuna al-yatim. Maraya bai da kima a cikin ku, maraya bai da daraja a cikin ku. Allah ka saka wa Sheikh Abdullahi Bala Lau da alkhairi.
Amin.
Shugaba da ya zama shugaban Izala, doka ya saka a Izala, kowace jiha a Najeriya dole sai ta yi kwamitin marayu. Haka ne ko ƙarya nake? Daga Gombe na fito, mu dai muna da shi a Gombe, nan Lagos ba. Tsakanin Lagos da Gombe ya fi kilomita 1000, amma yadda ake da shi a Gombe haka ake da shi a Lagos. Kowace local government sai an yi kwamitin marayu. Duk Ramadan sai an nemi gudunmuwa da za a tallafa wa marayu. An nema a Ramadan a nan Lagos ko ba a nema ba? Doka shugaba yi ya ce bai ɗauke wa ɗan Izala ba. Duk ɗan Izala sai ya kawo gudunmuwar maraya. Yanzu haka sati mai zuwa shugaba ya shirya za a aurar da marayu mata guda 20 a Abuja. Shugaba da kansa zai aurar da su, mata marayu guda 20. Mata marayu guda 20 ɗin nan kowace akalla za a yi mata kayan ɗaki na naira 300,000. Su 20 akalla za a kashe miliyan 6. Sati mai zuwa Allah da za a yi shi a Abuja. Wallahi abin da ya sa ga Allah ma yana dan tausayi tausayi mu irin iya shegen da ake yi a Najeriya. Ku kalli jam'iyyu sun yi primary a Abuja. Haka ne?
Na'am.
APC sun yi, PDP sun yi, mai kayan marmari sun yi. APGA sun yi, suwaye sun yi. Ka je ka ga irin bidirin da manya-manyan jam'iyyun nan suka yi sanda aka zo yi. Ka ji delegate, delegate wani ko sunansa bai iya rubutawa ba, sai dai a ce dangwala. Ba zai iya sa hannu ya karɓa ba, sai dai a kawo masa dan akwaku akwaku da dan wani ruwan inki a cike dangwala, amma sai a sunguma mai dala 20,000 a lokacin akalla miliyan 12 delegate. Haka aka ɗebo su daga cikin ƙasa. Akwai wanda ya koma gida ranar ya sai janareto, ranar ya sai janareto aka sa a gidan shi, aka zuba fetur, yana bacci aka dawo da wutar lantarki, aka tare shi, mata tare shi, ta ce an dawo da wuta fa, tashi a kashe janareto. Ya ce ke rabu da 'yan nefan na matsiyata, sai dama da daɗe ina jin haushinsu, sai ina iya zuwa in kashe su sake ɗaukewa, ƙyale su har sai da safe akwai kaya. Haka aka ta shagali. Da labarin tambaye ku, akwai limamin da suka tuna da shi? Aka ce limamin masallacin juma'a nan yana yin addu'a ƙasa ta zauna lafiya a samu ci gaba, bari mu bashi darajar delegate. Liman aka hada shi daidai da delegate, ai an cutar, an mai da liman baya. To mun yadda ma a mai da limamin baya, dan bashi level na delegate, a ce shi ma aka mai dala 20,000. Akwai limamin da aka aiko duk Najeriya? Duk limaman Najeriya ba sa cikin lissafin su. In akwai kuma kuma wanda ke cikin lissafi. Akwai wani ladan saboda kwazon kiran sallah zaka ce shi ma bari a tuno da shi, ba sa cikin lissafin su. Balle su aka rama kallahu, balle su ala rama mai kira'a. To kuna jin ba domin taimakon marayun nan da bayin Allah suke yi ba, da sauran ayyukan nan na ƙwarai, da wa'azin nan da karantarwa da ake da yanzu mun san inda Najeriya take. Yanzu ASUU ba sun yajin aiki ba? ASUU ko Tsawon lokaci. Amma Najeriya ta tashi ko tana na yanzu? To wallahi masu wa'azi in suka yajin aiki, aka daina wa'azi, aka daina cewa qala Allahu qala Rasulullahi a Najeriya, Najeriya sai ta tashi daga aiki. Yadda malaman ASUU masu albashi suka yi yajin aiki, da masu wa'azi, masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah duk za su yi yajin aiki, a daina cewa qala Allahu a Najeriya, a daina cewa qala Rasulullahi, Najeriya ba ta shekara za ta tashi. Wannan aiki shi ya riƙe Najeriya take nan har yanzu. Abin da ya tsare ta kenan. Ku tallafa wa maraya, ku girmama maraya, ku bayin Allah. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Allah ya ce matsalar ku ta biyu, wala tahadduna ala ta'amil miskin. A wata kira wala tahudduna ala ta'amil miskin. Sannan ba kwa kwadaitarwa akan abincin miskini. Shi talaka bai cikin lissafi. Yan gwamnati za ta yi budget, ba za a yi budget a ce wannan abincin talaka ba ne. State government, talaka bai cikin lissafinta. Local government, talaka bai cikin lissafinta. Menene menene, talaka bai cikin lissafi. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Shi talaka kawai an ɗauke shi liability. Yanzu duniya ta bullo da wani sabon tsari, ana kiran shi survival of the fittest. Wai ba kowa ne ya kamata ya rayu a duniya ba. Duniya kashi biyu ne. An yi yawa, ya kamata wanda ya cancance ya rayu ya rayu, wanda bai cancance ya rayu ba, wannan kuma shi da malaria da corona da waye su karasa shi domin duniya ta koma daidai. Kamar an yi shuka a gona ne, an dumbuzo dawa da yawa an sa, yanzu ta tsiro, in aka bar ta cumbus za ta girma da wuri? Sai an yi me? Sai an yi ciro, sai a ciccire a bar kaman guda uku ko huɗu domin su girma. To wai da ake so a wa duniya kenan, akwai waɗanda su suna cikin wannan cumbus ɗin, akwai bukatan a ciccire, a ciccire, a ciccire, a ciccire. Ko waɗannan da za a ciccire su mu da kai ne. Wannan in ƙasa ta rikice baka da ma kuɗin mota komawa arewa. Wala tahadduna ala da'amil miskin. Matsala ku ta uku, inji Allah, wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Da dukiyar marayu ba a cinyewa, dukiyar maraya tana da security, tana da tsaro. To yanzu dukiyar maraya waso su ake yi. Yanzu kana mutuwa kana da kuɗi, ƙannanka za su fara tasowa. Sai su ce eh, ai su ne baffanni, a ba su dukiyar 'ya'yan ɗan uwansu. Wanda bai taɓa zuwa ba, ba ruwansa da ku. Amma yanzu an mutu an bar muku gado, ya taso shine ɗan uwa. Ya ta rikici da matar. A ba zai yiwu ba, mu ke da haƙƙin iya riƙe yara da ba su tarbiyya, mu muka san me ya dace a yi, saboda haka ka san su, a tattaro a kawo, matsiyaci ya murƙushe. Babban yaya shi ma ana mutuwa tunanin shi ya za a yi sama da faɗi, a ɗauki kuɗi a ba alƙali, a haɗa kai, gidan da zai yi miliyan 300 a lissafi a sa mashi miliyan 100, kuma a sa shi a kason yayan. Ya kira wani ya saya miliyan 300, a ba alƙali miliyan 50, shi ya murƙushe miliyan 150 akan gadonsa, don a dubu ɗari miliyan 100 aka ba shi gidan. Sata iri-iri. Wani baffa an ba shi kayan yara, yanzu yaran sun girma, ina dukiyarsu an rasa. Eh to motar ta fara da overflow, daga nan injin ta ya buga, muka ga ya kamata a gwanjar da ita. Ce eh to mun ji, ina gidansa da ke Agege? Eh to shi ma gidan da babu shakka akwai shi, amma daga baya an ce ya bata. Wai gida ya bata, gona ta bata, gona tana da kafa ne? Ko gida yana da kafa? Ka kuskura ka ci dukiyar maraya, bala'i ka ci. Kar ka ɗauka ka ci banza, ba banza ka ci ba, ka ci musifa, ka ci wuta balbal, kuma sai ka yi aman wuta ranar tashin alkiyama. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Kai su wuta ka baro, kai ka dawo.
وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyar marayu da zalunci. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta balbal suke ci a cikin su. An ci dukiyar maraya, ana ga an kwashi ganima, an ci banza.
Akwai wanda bai shi sai ya samu wacce mijin ya mutu ya bar mata kuɗi, tana da yara, shi kuma sai ya lallaba ya aure ta. Da ya lallaba ya aure ta, mace da rauni, ya ce to kin ga dukiyar yaran nan bai kamata a bar ta haka ba, sai ta lalace, musamman yanzu an ce naira kullum faɗuwa take yi. Kawai a tattara a bashi wai da sunan zai kasuwa, wai naira na faɗuwa, alhali shi hatsarinsa ya fi faɗuwa naira. Kawai daga baya cinye kuɗin marayu malam, ya yi mirsisi, ba shi ya fi ba da haushi ba. Wai duk ya gama wani ya shegen kuma wai yana jira sai mun zo mun ce masa shi dan wuta ne. Wai har yanzu shi bai gano dan wuta ba ne shi, dan renin wayo. Allah ya kai mu lahira, Allah ya ce yan wuta ku kama hanya ka ci gaba da zama, wani mala'ika ya iske ka. Ranar za ka gane cewa kai dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne. Ba ka lallaba ka aure ba zauna dan ka cinye kuɗin 'ya'yanta ba. Dukiyar maraya an mai da ita ganima malam. Wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Allah ce matsalar ku ta huɗu.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Me matsalar su ta gaba?
وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce matsalar ku ta gaba, wa tuhibbuna mala, ga ku da son kuɗin tsiya in ji Allah. Kai ka ji ayan na mala sai ka ce a gege ta sauka. Wa tuhibbuna mala hubban jamma, ga ku da son kuɗi, son kuɗin tsiya in ji Allah. Kowa dai ko da tsiya tsiya sai yayi kuɗi. Wa ya gaya maka Allah ya yi duniya don kowa ya kuɗi ne? Ya ki halal, ya ki haram. Amma da kuɗi ka rasa wa zaka ba. Wai ɗan Najeriya ya tsinci dala a kusa da ɗakin Ka'aba, ɗauri na dala. Ya sunkuta zai tura aljihu, wani balarabe ya gan shi. Ya ce haram haram. Ɗan Najeriya kalle shi ya ce tsintuwar. Shi a rayuwarsa bai taɓa jin da aka ce masa tsintuwar haramun ba ne sai a ranar. Mu ba a Najeriya wajen malamin tsubu ake zuwa wai ya ba da laya maganin tsintuwa. Ana gafarta malam, ni dai layar tsintuwan nan da aka ce akwai ta, to ita nake so a bani. Sai a kawo laya a bashi a rata, a ce to in kana tafiya ka dinga kallon ƙasa. Ka ga mutum wai yana tafiya na ta duduka da kai, wai shi ya ɗauro layar tsintuwa ne, kuɗin ka za su faɗi tsinta. Allah sa ɗan a caɓa ya ture shi. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, ga ku da san kuɗi ko da kaka sai kun tara, inji Allah. Sai Allah ya wata magana.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Maimaita mana alaramma.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Maimaita masu alaramma.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce a'a, iza dukkatil ardu, yayin da za a nike ƙasa in ji Allah. Wannan ƙasar za a nike ta. Wannan manya-manyan gine-ginen da kake gani, kaga tamkeken gida, ka ce ziyatsa, ka ce inna lillahi, yanzu fa gidan nan mutum ne yake kwana a ciki. Mu kan duniya rakiya muka zo, in ba rakiya ba. Saboda kai sati kana kwana a Wulbaro. Ƙarya nake, ba kwana a Wulbaro a Lagos? Je Mile 12 ka gani. Da ido na mun taso daga wa'azi, ana ruwa mutum a Wulbaro ya lulluɓu da leda. Yanzu shi wannan ba an kusa masa dukatul ardu dakka dakka ba? Duk gine-ginen da kake gani akwai sanda za a nike su, in ji Allah. Nikewa shine dukkatul ardu. Kasar gaba ɗaya Allah zai ce a birkice ta, a mata lugude, a nike ta gaba ɗaya, in ji Allah. Duk abin da ke ciki an mata lebur. Bayan haka,
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da za a hisabi yayi, waja'a rabbuka, kuma ubangijinka ya zo, wal malaku saffan saffa, alhali mala'iku sun yi sahu sahu, in ji Allah. Wani zai ce babban magana, ya kuma Allah zai zo? Wani irin zuwa zai yi? Allah shi ya san irin zuwan da zai yi. Kabiru Gombe bai san wannan ba. Wa ya san wannan? Allah shi ya sani.
Amma dai ya ce zai zo, shi ya san yadda zai zo, kuma tun da ya ce zai zo, dole sai ya zo, ko ka amince ko ban amince ba. Wal malaku saffan saffa, mala'iku sun yi sahu sahu, in ji Allah. A lokacin wani abu zai faru, me zai faru a ba?
وجيء يومئذ بجهنم.
Allah sai ce a zo da wutar jahannama kowa ya ganta. A zo da me? Wutar jahannama. Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannam. A wannan rana za a zo da wutar jahannama, in ji Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waji a yau mai izin Bi jahannam.
بجهنم.
Allah ya ce a zo da wutar jahannama. Ya zo a hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce yu'ta bi jahannama yawmal qiyamati ma'aha 70,000 zimam, ma'a kulli zimam 70,000 malik yajrunaha.
Allahu akbar.
Za a zo da wutar jahannama, kewaye da wutar jahannama sarƙa 70,000 aka ɗaura wutar jahannama da ita. Kowace sarƙa mala'ika 70,000 ke riƙe da sarƙar. Mala'ika 70,000 sau 70,000 su za a sa su jawo wutar jahannama su fito da ita a filin kiyama a ganta.
Allahu akbar.
Amma duk da haka tana jan su suna fisgarta, tana fisgar su suna fisgarta. Idan ta ga criminals, maƙiya Allah, ta ga kafirai, ta ga mushrikai, wallahi in ta yunkuri sai ta fisge wayannan mala'ikun gaba ɗaya. Ta yi kan mutane a lokacin ne wata kulla ummatin.
وترى كل أمة جاثية.
Idan wuta ta fisgo ta kan al'umma, sai kaga kowa ya faɗi a durkushi a wannan lokaci, in ji Allah.
Allahu akbar.
Shine waje a yawma izin bi jahannam. Allah ya ce yawma izin ya tazakkarul insan. A ranar ne mutum zai tuna, ranar ne zai wa'azantu, ranar ne zai ce ya gane. Amma wa anna lahu zikira, amfanin mai tunanin zai mashi a wannan lokaci? Amfanin mai ganewar za ta yi mashi a wannan lokaci? Ba ta da sauran amfani. Me zai ce?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ya gulu, sai ka jina cewa ya laitani, ya kai tona, qaddamtu li hayati, ina ma a ce na yi aikin ƙwarai a duniya saboda rayuwar da zan shiga nan gaba. Kun ji burin wanda ya mutu na biyu kenan.
Na'am.
Ina ma a ce ya yi aikin ƙwarai domin rayuwarsa ta nan gaba. Ya ku bayan Allah, mu gode wa Allah ban mutu ba, muna da rai.
Alhamdulillah.
Allah ka ba mu ikon yin aikin ƙwarai domin rayuwar mu ta gaba.
Amin.
A nan gurin zan dakata saboda shugaba zai zo ya dora daga inda muka kwana. Allah ya muku albarka.
Amin.
Duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen aikin wannan masallaci, Allah ka musu albarka.
Amin.
Shugabanni na ƙungiya da jagorori da ke ta wahala domin a tarbiyyanci jama'a, dora su kan aƙida da imani, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Maluma da kuke ta wahala wajen karantar da sunna da karantar da addini, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Yan agajinmu da kuke ta faɗi tashi domin ku ga wannan sunna ta yi nasara, ko zakka ba a baku, amma kuna yi dan Allah, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa wa rayuwarku albarka.
Amin.
Allah ya wa neman ku albarka. Alaramomi da ke karanta mana Alkur'ani, Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Shugaba da ke jagoranta mu akan wannan aiki na alkhairi, Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.